Ɗan takaitaccen saƙo zuwa ga Malam Abdul Wahab, ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawa wanda suna ƙaddara shi ma suke ce mai Imamu ahli sunnati wal jama'a. A haƙiƙanin gaskiya, Malam Abdul Wahab, kuna danganta ma annabi abin da ku kanku an danganta muku ba ku so ba. Malam Abdul Wahab, nasiha ne zuwa gare ka, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Malam Abdul Wahab. Duk abin da zai jawo wulaƙanta manzon Allah idan al'umma, kar ku manta ba akwai Kiristoci, akwai Yahudawa suna kallo kuma suna ji. Abin da kun san in an danganta shi gare ku ba za ku ji daɗi ba, ku daina danganta shi ga manzon Allah. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ba za a mai ƙarya. Ba dukkan hadisai ba ne suka inganta na manzon Allah. Ka sani, Malam Abdul Wahab. Ko da ku an gansa a Buhari ko a Muslim ko a Ibn Majah ko a Tirmidhi ko a Nisa'i ko a Abu Dawuda. Duwai na littafan gabaki ɗaya ƙarya yakan iya shiga cikin su. Kar ka manta malamin ku Malam Abubakar Gumi da kanshi ya faɗa ya ce hadisin da ke cikin Muslim na yi wa Annabi sihiri, duk wanda ya faɗa ya ce amma Annabi sihiri ma kafiri ne, shi bai yarda da wannan hadisi ba. Kar ka manta cewa fa ga ɗaya daga cikin ɗalibanku Ahmad Gumi shi ma ya zo ya ce wallahi da Bukhari da Muslim gara Ahalari. Domin akwai waɗansu hadisai da ake dangantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kai daga ji ka san ba su dace da mutuncin manzo Allah ba. Yanzu kuma a bakinka saboda Allah a ji irin wa'annan hadisan, ko da ma akwai su a cikin littattafai, ai bai kamata kai a matsayinka da ake kiranka Imamu ahli sunna wal jama'a a ce ana jin hadisai suna fitowa daga bakinka irin wanda suke nuna tozarci ga manzon Allah ba. Yan uwa, bari samu wannan hadisi wannan bakin shi.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali.
Yan uwa, kun ji wannan bawan Allah ya faɗa. Wai hadisi ya zo wai manzo Allah wai ya sumbaci wai gaban Alhassan, ma'ana har yana kama ka gaban gatsatsai hakan nan. Wai manzon Allah ya yi kiswa gindin Alhassan jika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu saboda Allah da Annabi, Mal Abdul Wahab, yanzu kai ka taɓa ganin wani mutumin kirki ya kama gindin yaro yana sumbanta, yana sha, yana tsotsa? Shin wannan aikin alheri ne kake danganta shi ga manzo Allah? Mal Abdul Wahab, in kai ma kana yi, dan Allah ka ɗau ka samu yaro daga cikin yaranka ka sumbace gindin shi, ka tsotse gindin shi, dan Allah ka tura mana a social media mu gani, dan Allah sai mu gane ka ɗaba ga sunnan Annabi. Irin wannan hadisan menene amfanin su? Ka zo kana faɗa ka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai a manzo Allah sallallahu alaihi ya sumbanci gindin Anas, gindin Hassan. Yanzu shin wannan abin da kuke koyarwa ba luwaɗi kuke koyarwa ba? Shin ba alfasha kuke koyarwa, Malam Abdul Wahab? Wannan ba alfasha ne kuke koyar ma al'umma ba? Yanzu kana nuna cewa kenan namiji zai iya shan gaban namiji ba laifi. Eh, namiji zai iya shan gaban namiji. Ai shi al-ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alayyin nasu. Annabi ya ce zunubi shine abin da yake sosa maka zuciya har baka san mutane su gani. Kuma a yanzu inda zaka ga yaron ka yanzu, Malam Abdul Wahab, zaka iya ganin yaron ka ƙarami yana shan gaban dan uwansa ka ƙyale? Wallahi sai ka zane shi, saboda ka san abin ba mai kyau ba ne. Amma ya zaka danganta shi ga manzo Allah? Ya zaka danganta shi? Yan uwa, wannan wani hadisi ne wanda ya zo wanda Anas bin Malikin ya daga cikin hadisan da Anas bin Malikin ya rawaito. Idan ka duba cikin Tariku Damashq za ka ga shi ma Jabir, an samo daga Jabir an Abdullahi al-Ansari bin Asakir fi Tariki Damashq bi nafsi sanadi an Ibn Abbas, sanadin da daga Allah dan Abbas. In ka duba babu marawa maruwiya an Anas bin Malikin, idan ka duba za ka ji inda Anas ya ce karaja Rasulullahi sallallahu ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, naga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yufarriju bayna rijlai al-Hasan wa yuqabbilu zakarahu. Naga manzon Allah yana buɗe kafafuwan Anas yana yin kiss ɗin azzakarin Anas. Saboda Allah, a ce Annabi zai buɗe kafan yaro ya kiss ɗin azzakarin yaro, dan Allah wannan hadisin ya dace da darajar manzo Allah? A ce wai manzo Allah ya buɗe cinyan yaro, sai ya buɗe cinyan kuma sai ya sa bakin shi akan zakarin yaro, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kiss, sai ya sumbaci zakarin yaro. A ce ku ƴan Wahabiyawa, kai Malam Abdul Wahab ana kiranka Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, amma irin waɗannan alfasha kake fitowa da su ka danganta su ga manzo Allah. Yanzu kai zaka iya buɗe gaban yaro, ka buɗe kafar shi, ka buɗe gaban shi, ka samu azzakarin yaron nan ka sa bakin ka kana tsotsa, kana sumbantan azzakarin yaro?
Saboda Allah da Annabi, Malam Abdul Wahab, wallahi Malam Abdul Wahab, in bacin ina girmama furfuranka, wallahi alazim maganar daga bakinka ta fito, da daga cikin irin ƙanana ƙananan Wahabiya wannan ne, wallahi irin daren da zan musu ba irin wannan daren ne zan maka ba. Kai, mu fa hadisi duk ingancin littafin da ya fito, in dai ya taɓa martaban manzo Allah, ba mu yarda da shi ba. Ba ruwanmu da isnadin shi, an rawaito shi daga waye daga waye, wallahi mu ba ruwanmu da shi. In dai ya taɓa shaksiyar Annabi, ba mu yarda da shi ba. Domin akwai abin da in ka ji shi ma a hankali ma, duk da an ce addini saɓanin hankali, ai hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu menene me yake me wannan hadisin yake koyarwa wajen ka buɗe gaban yaro ka sumbatta, ka buɗe azzakarin yaro ka lasa ko ka tsotsa? Me wannan hadisin ke koyarwa? Me wannan hadisin, me amfanin yin haka? Kuma har ka zo kana bayani, eh? Kuma mafi yawancin malaman da suke tabbatar da hadisan nan zaka samu Wahabiyawa ne. Idan ka duba cikin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir, shi ma zaka ga ya rawaito daga cikin tarjamar Imam Hassan: wa huwa akbaru waladi abawaihi wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu hubban shadida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son Hassan soyayya mai tsanani, hatta kana yuqabbilu zabibatahu, har yana sumbantan azzakarinsa, wa huwa sagiru, yana ɗan ƙarami, wa rubbama massa lisanahu wa atanaqahu. Haƙiƙa manzala sallallahu yana sumbata, yana ainihin yana tsotsan ainihin harcen Hassan, wa atanaqahu, yakan rungumo shi ya jawo shi, wa da'abahu, manzala yakan ɗan yi wasa da shi. Zaka samu wa'innan abubuwa Wahabiyawa a cikin littattafansu ake samu saboda raina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka Malam Abdul Wahab, ni mai ɓaro ta ina tambayan ka, kuma ina so dan Allah, in dai kai Malam Abdul Wahab da gaske ne imamu ahli sunna wal jama'a ne da gaske, da Allah wannan abin ka ɗabbaka shi ya zama sunna a gidanka. Muna so ka sa a social media, ka ɗauko ɗan ƙaramin yaron ka, ka buɗe azzakarin shi ka tsotsa, ka ɗauka ka tura mana. Za mu tabbatar da wannan magana ba ka yi ta don wulaƙanta Annabi ba ne, wannan magana ka yi ta ne don ɗabbaka sunna. Wannan hadisi ba mu yadda da shi ba. Da wannan hadisin gara bola, da wannan hadisin gara shara. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai tsotsa azzakarin wani, a ce manzon Allah shine zai yi kiss ɗin azzakarin wani, wannan maganar ta dace ga haƙƙin manzon Allah? Ya kamata kai Malam Abdul Wahab ka fito kana karanta wannan hadisi na batsa, hadisi na alfasha, ka kuma danganta shi ga manzon Allah. To tunda ka ce kana yi, dan Allah Malam Abdul Wahab, muna so ka ɗauka mana social media ɗaya daga cikin ƴaƴanka ƙanana, ka sa bakinka akan azzakarin shi ka tsotsa, sai ka ɗauka ka tura mana. Ka sa ainihin bakin, in an ce fa yuqabbilu, yana sumbatta, sumbatta fa shine kiss. Shi ko ma'anan kiss, kakan iya yi shi ɗan ɗosa ne, kakan iya kama halce ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, ka tsotsa, duka ka ɗauki wannan ma'anan. Menene fa'idan a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda alahul haya'u, kunya ta lulluɓa Annabi Muhammadu, menene hikimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ce wai ya buɗe gaban Alhassan, wai ya sumbata azzakarin Alhassan? Wannan hadisin hankali ma ba zai ɗauke shi ba. Ko wai dan Allah wa biya ba ku da aikin jingina wa manzo Allah alkhairi, duk abin da ya zama akasin alkhairi shi kuke jingina wa manzo Allah. Ayyukan alkhairi, abubuwa na gargari, ba za ku jingina su ci haƙƙin manzon Allah ba, sai abin da ya zama mummunan abu za ku jingina, har ma kana wai tabbatarwa. Kawai wai kowa Wahabiyawa duk abin da ya tabbata a cikin Bukhari ko Muslim shikenan abin nan, ko da a ce suka ne ga manzon Allah, kun yarda. To mu wallahi ba Bukhari ban, akwai littafin da yafi Bukhari, an akwai littafin da yafi Muslim, aka samu abin da ya taba darajar manzo Allah, wallahi ba za mu yarda ba. Kuma wannan hadisi, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, mu dai ba za mu aminta da wannan hadisi da ake dangana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin aikin da wannan aikin da ko da a ce mutum ba musulmi ba ne aka ce ya aikata wannan abin, za a ce wannan bawan Allah bai kyauta ba. A ce dai a samu Kirista ko a samu Bayahude a fito duniya ana cewa ya kama gindin jikansa yana sha, wallahi za a ce, wallahi, wallahi, wallahi za a ce an tozarta shi, za a ce an tozarta shi. Ballantana Annabi Muhammadu, ballantana manzon Allah. Eh, yan uwa, bari in ƙara maimaita muku kuji, bari in ƙara maimaita muku bai ji, bari in ƙara maimaita muku kuji.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba, inda akwai hankali.
To dan Allah, Malam Abdul Wahab, dan Allah, tun da ka ce kana sumbanta, to dan girman Allah muna so ka ɗaukan mana ƙaramin yaron ka kana sumbantan azzakarinsa. Dan Allah kai mana haka, sai mu tabbatar da ka ɗabbaka sunna. In ko baka yi haka ba, wannan ya tabbatar da raina manzon Allah ne, wulaƙanta manzon Allah ne. Wai shin irin wa'innan hadisan in akwai su, in sun inganta ma, ai ɓoye su ya kamata a yi. Saboda me wannan hadisin yake koyarwa? Sallah, alola, azumi, zakka, aikin haji, shi wannan hadisin ke koyarwa? Malam Abdul Wahab, da girmanka da hankalinka da furfuranka, irin wannan hadisai gurɓatattu wanda ɗan Gumi, Ahmad Gumi, yake cewa hadisan bola da su gara Ishmawi da Ahalari, su za ku rinka ɗauka kuna dangantawa manzo Allah. Idan mun zo mun ce muku maƙiya manzo Allah, ku ce kuma ai ba mu kyauta muku ba, muna ce muku maƙiya annabi. Yanzu dai dan Allah, ko mahaukaci dai zai yarda da wannan hadisin? Ko jahilin da bai taɓa zuwa makaranta ba zai yarda da wannan hadisin? A ce annabi sai ya buɗe ƙafa, kuma in zai yi a gaban wani. Annabi ne ke buɗe kafan wani yayi wani jikansa ya kaya ya sa bakinsa ya tsotsa zakarinsa, annabi ne zai yi haka? Wannan hadisi ba cin mutunci ga manzo Allah ba ne? Wannan hadisi ba wulaƙanta annabi ba ne? Dan Allah dan annabi, ku rinka fito da wannan alfasha kuna yadawa. To a shi kanshi Ibnu Kasir da ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya, ai malamai sun mai naƙadi, malamai sun mai raddi, wanda a cikin malamai akwai masu ganin hadisin nan ma da ifi ne. Amma gashi kai ka zo kana cewa ko kuma kuna yi, kuma in kuna yi, da Allah a nuna mana magani. Malam Abdul Wahab, idan kana iya tsotsan azzakarin jikanka, da Allah, ko ɗanka, dan girman Allah ka sa mana magani. Eh, kun saba daman duk wani abu mummuna da aka jingina shi da manzo Allah, idan an zo an yi magana sai ku ce kususiya ce ta wannan wanda aka danganta shi da manzo Allah. To wannan ma in dai kai kana da awon mabiyin sunna ne, inda gaske ne, dan Allah Malam Abdul Wahab, ka ɗauki ɗanka ko jikanka kai kiss ɗin azzakarin shi ka tura mana a social media mu gani, sai mu tabbatar da kana ɗabbaka sunna. Kuma wallahi wallahi wakafa billahi shahidan, ba za ka iya ba. In dai har ba za ka iya ba, to ahibba lin nasi ma tuhibbu lin nafsika, so wa mutane abin da kake so wa kanka. Annabi Muhammadu kuma shine shugaban mutanen. Bai kamata ka danganta mai abin da kai ba za ka iya danganta wa kanka ba. Bai kamata ka ce annabi yayi abin da kai ka san wannan abin ba abin kirki ba ne. Wannan kai ka san ba abin kirki ba ne. In abin kirki ne, muna buƙata wabiyawan duniya, wabiyawan Najeriya, dan Allah ga wata sunna da malamin ku ya ƙara fitowa da ita, ku zo ku ɗabbaka mana. Muna buƙatan kowa ya sa bakin shi ya subbanci azzakarin ɗansa ko jikansa. Eh, ya tetai ya tai ya tai ya ta aikatawa. Dan Allah ka gwada yi a gidanka ko a unguwanka, wallahi sai an je ana zagin ka. In ku abin kirki ne, in kai shi mutane ba za su zage ka ba. Duk mutumin da yake ganin wannan abin kirki ne, dala ya rinka yi wa ɗansa a cikin gida, a ƙofar gida ma ya je ya tsaya ya ɗauki ɗan shi, sai jama'a sun zo wucewa sai ya ɗaga, sai ya kama azzakarin ɗan, sai ya tsotsa, sai ya ma azzakarin kiss. Dala a unguwar ya buɗe kunnen shi in ba a ce ai wani ɗan iska ne an gaishe na tsotsan gaban ɗansa ba. Wallahi wannan abin sai ya faru. Kaga ashe ba alkhairi ba ne. Al-ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alayhi nasu. Zunubi shine abin da yake sosa maka zuciya, kuma in mutane ba ka son mutane su gani, duk wannan abin zunubi ne. To saboda haka ƴan uwa, ba tsanantawa zan yi ba, dan ƙanƙanin bidiyo ne daman ga lokacin sallah yayi, nace zan gabatar da shi saboda muna gama sallah insha Allah za mu fuskanci karatu. Nace bari in gabatar da wannan raddin ga Malam Abdul Wahab. Lalle Malam Abdul Wahab, suna kiran ka imamu ahli sunna wal jama'a. In kunta imama ahli sunna wal jama'a, nuridu an tutabbika hadhihi sunna. In kanat hadhihi sunnatun min sunan nabawi, innama uridu minkum at-tatbiq hadhihi sunnah. Uridu minkum at-tatbiq li hadhihi sunnah. Hadhihi sunnah nahnu as-sufiyya la walan narda biha abadan. الرسول صلى الله عليه وسلم أمه الحياء وعلاء الحياء، هذا لا يكون حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمه الحياء. Saboda haka gaskiya ka ɗabbaka wannan sunnan. Eh, ka ɗabbaka wannan sunnan shine za mu tabbatar da cewa lalle kai masoyi manzo Allah ne. Eh, ka ɗabbaka wannan sunna. Yan uwa, nan za mu dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.